Bismillahirrahmanirrahim. Bakar Izaya. Babi na 28. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya a inda ko ki ce masa ya koma Islamiyya a karanta masa Allah ne mahalicci. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. So sai riƙa mata kunni, ta kai hannu ta riƙe hannunsa da ya riƙe mata kunnen. Cikin muryar ta mai cike da iya yi da shagwaba ta ce, "Babba ne fa." Ya sakar mata kunnen ya ce, "Babban banza, tunda ba shi da hankali." Sai kuma ya kwantar da murya ya ce, "My wife." Na ce, "Na shiga uku." A'a, ko ɗaya biki shiga ba. Ko ba ni kike so ba, don Allah ki haƙuri mu karɓi kaddara a yadda ta zo mana. Ba mu san dalilin da Allah ya sa ya haɗa mu ba. Kar taurin kanki yayi delayin zuwan wasu bayan Allah duniya. Ta yi burus kamar ba da ita yake magana ba. Haka kamar Saliha, nan kuwa taurin kai a cikin ki kamar me? Ranar Lahadi gaba ɗaya Dakto ya manta da batun zai yi baƙi. Don ya faɗi maganan ne don ya kori Raihan. Ummi ta kasa zaune ta kasa tsaye. Don Raihan ya tabbatar mata da ranar Lahadi alhajinsa zai zo. Karfe 11 na safe Abdul ya je sanarwa Dakto ya yi baƙi. Ya fita ya ga manyan mutane a manyan motoci suka gaisa. Alhaji Tahir ya ce, "Ka manta za ka yi baƙi ne? Ko da ke 'yan boko sai kun ba mutum lokaci yake zuwa. Tahir ne baban sarkinka Muhammad da kace kana son gani na." Dakto ya ce, "Subhanallah, Allah sarki, bismillah ku shigo." Suka bi bayan Dakto zuwa cikin gida. Har cikin falo ya fita da sauri ya samu Abdul ya bashi kuɗi ya ce sun musu ruwa da lemuka. Sun daɗe suna hira da Alhaji Tahir da wasu mutane su biyu, ɗaya ƙaninsa ɗaya abokinsa. Dakto ya sha mamakin jin waye Raihan tare da yi wa Ummi fatan Allah ya sa ƙarshen wahalar ta ne ya zo. Dan Alhaji Tahir ya gaya wa Dakto tuni ya saka an gama yi masa bincike akan Ummi. Kuma ya ji daɗin sakamakon binciken. Don haka ko yanzu aka ce su bayar da kuɗin aure, Dakto ya yanka za su biya. Idan kuma shi ma zai yi bincike akan su tukunna shi kenan. Dakto ya ce, "Eh to, ina son a bani damar binciken tukunna. Sannan kamar nan da sati 2 zan yi magana. Saboda in kira wasu daga 'yan uwana a karɓi kuɗin auren." Alhaji Tahir ya ce, "Babu laifi, Allah ya kai mu." Ba tare da wata alkunya ba suka ci abincin da Dakto ya gabatar musu. Suka yi masa godiya suka tafi. Farida ta dinga binsa tana tambayar sa su waye wannan baƙin, amma ya ƙi gaya mata ko su waye. Ummi ta sha mamaki bata zaci da gaske ba, sai da ta ga su Alhaji Tahir sun zo. Alhaji Tahir ya koma gida ya kira Mami sashinsa. Hajiya na tare da shi, sai dai bai gaya mata ba ita ma. Sai da Mami ta zo ta da su ta wani haɗe rai tana harare harare. Alhaji Tahir ya ce, "To ke fa abin arziki ya same mu. Ban sani ba ko mun yi laifi." Mami ta ce, "Me ya faru?" Babban mutum ya zo mini da magana, ya je zance an ritsa shi, an ce in je in gabatar da kaina idan da gaske yake. Don yau ma daga can nake da ni da su Alhaji Hamza. Nan da sati 2 za mu koma mu kai kuɗin aure. Ikon Allah, kuma shine ba a sanar da ni ba sai yanzu. Hajiya ta ce, "Masha Allah, lallai babban mutum an girma. Ubangiji Allah ya sa aboki arziki ce. Alhaji, a ina take? Zan yi shishigi." Alhaji Tahir ya ce, "Auke ma babba aminiyar tasa bai gaya miki ba? Wai wace yarinya amma Amine sunan nata ne ko Ummi? Wai ƙawan Maryam ce dai." Hajiya ta ce, "La ko dai Ummi. Ummi dai da suka yi Islamiyya tare." Ya ce, "Of course, haka ya ce mini." Cikin tsananin mamaki da takaici Mami ta ce, "What? Wannan gwabzamar yarinyar baƙaƙƙirin?" Alhaji ya ce, "Me kuma na wata gwabzamemiya baƙa, ba mutum bace ba?" Ban gane ba mutum bace. Ta girme shi ba, ƙawan Maryam ce. Ya ce, "To shi ne me? Idan har shi zuciyarsa ta nutsu da ita ba shi kenan ba? Ni na yaba da tarbiyyar gidansu. Wallahi da sake tun wuri ma dole a janye wannan maganar. Na zaba masa yarinya yaƙi, sai ya jajibo min wannan mummunar yarinyar. Gidan da take zaune ai ba gidansu bane. Zaman boranci ta yi a gidan kamar ƴar aiki. To kin ga kya samu lada ma idan ya aure ta ya kula da ita." Kamar za ta kama da wuta dan bala'i ta ce, "Wallahi ba zan lamunta ba. Shine dan munafunci ne bai gaya mini ba? Kawai sai ka zo mini da wannan zancen, a'a wallahi." Alhaji ya ce, "In dai in kin ga na fasa zancen auren nan, to sai dai in shine ya dawo ya ce mini ya janye ya fasa. Amma ba zan zama mutumin banza ba. Shi ma sai dai in yi masa jagora ya je ya samu ubanta ya ce masa ya fasa." Hajiya ta ce, "Banda abinki ai Ummi yarinyar kirki ce, natsatsiyar yarinya ce. Shi kyawu ba shi bane abin duba ba, nagarta ake da cancanta ake dubawa. Kin ga malama, ki rufe mini baki, ban saka da ke ba. Idan natsatsiya ce ki haɗa ta da makakkun yaran ki mana. Sai ɗana da dama na san wannan duk ki murmurar ki ce. Ke kika shirya wannan abin aka yi ban sani ba." Hajiya ta ce, "Allah ya baki haƙuri. Ni ma ban san zancen ba sai yanzu. Kuma su makakkun ƴaƴa ba laifi ne wa Allah ya bani ba, jarrabawa ce. Kuma da nutsatse a cikin su Na yi sha'awar sa ɗaya ya aure ta. Har mami za ta yi magana Alhaji ya mata wani mugun kallo. Hakan ya sa ta yin shiru tana huci. Hajiya kuwa tana hawaye ya cika mata ido. Tana jin zafin gori da cin mutuncin da mami ke yi mata akan yaranta. Gani take yi kamar dabarar ta ce ta sanya Allah ya bata shiryayyun yara. Alhaji ya kalli mami ya ce, tunda kin saka mini mata kuka, sai ki bani wuri zan kula da ita. Maganar tasa ba ƙaramin fusata mami ta yi ba. Ta tashi ta ce haɗiye ta ƙarewar soyayya ta yi waje furai a baki. Ya duba Hajiya da hawayen fuskar da suka fara zubowa. Ya rungumo ta jikinsa a hankali ya ce, "You are brave woman, kar ki karya. Ki yi haƙuri, ke ce fa mai kwantar mini da hankali da rarrashi na. Ki yi haƙuri, insha Allah za ki ga tanadin da Allah ya miki sakamakon haƙuri." Dan ƙara sautin kukan nata ta yi, hawayen ta ya ɓata masa riga, amma bai damu bai ci gaba da rarrashinta. Kira uku Raihan ya yi wa Ummi sannan ta ɗaga ta yi masa sallama. "Me yasa baki ɗaga ba? Miss calls uku fa na yi miki." "Ina aiki ne a kicin, wayar tana ɗaki." Raihan ya gyara kwanciyarsa ya ce, "To ya kike, sweetheart?" Wata irin kunya ce take kama Ummi idan ya ce sweetheart ɗin nan. Wai Raihan ke ce mata sweetheart, abin da kunya. "Ba za ki amsa ba?" "Ina lafiya," ta amsa a takaici. "To yaya sa Alhaji, sun zo ko? Na ga ya dawo ɗazu, ina jiran ya kira ni. A sanye ta ce, "Eh, sun zo." "Yauwa, masha Allah, daga nan zuwa kowane lokaci zaki zama matata, baby." Ummi ta ce, "Dan Allah ka dinga ce mini Ummi kawai ko Salama." Raihan ya yi murmushi ya ce, "Ba kya son bebin saboda me? Ba daga bakin yaro kamata yake son ji ba ko? Kar ki yanke mini hukunci a yanzu. Ina da kyawawan tanadi akan ki da rayuwar ki, Ummi. Za ki yi daɗin zama da ni sosai da sosai. Ki yi ta yi mana addu'a, kin ji mai Salma?" Ta amsa masa da to, amma tunanin yadda za ta yi rayuwar aure da Raihan take yi. Ita yanzu gaba ɗaya kunya yake bata. Faɗowar mami a fujajen ɗakin ya sanya shi tashi zaune. Ya ce, "Zan kira ki." Sai dai kan ya katse wayar ta ce, "Sannu shashasha. Ni za ka je ka auro wannan mummunar yarinyar?" Kan ya katse wayar Ummi ta ji mai mami ta ce, "Mami, me ya faru ne?" "Uwarka da ubanka ne suka faru. In ce maka ga Safiya ka aura amma ka yi buris, ka je ka kwaso wannan yarinyar uwar mata ka yi yaya da ita. Ta girme ka, ba sa'ar ka ba, kawai saboda baka da hankali ko dan baka da mafaɗi." Raihan ya ce, "Mami, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Duk ba abin ɗaga hankali ba ne. Ke kika gabatar mini da ita da kyawawan halayenta, na ji ina tausayinta. Kika kawo mini magana aure, na ga ita ta dace da ra'ayina. Idan kowa ya ce ba zai aure ta ba, mummuna ce, shikenan sai ta rayu a haka? Ba tausayawa, babu kulawa. Rufe mini baki kan na daki bakin naka ya fashi. Kai ne ɗan sarkin taimako? Wani ya taimake ta mana a waje, ta girme ka, ba sa'ar ka bace. Ita ba 'yar uban kowa ba. Kawai ka jajibo mana ita to wallahi idan ma wannan matar ce ta zuga ka. Daidai nake da ku. Kuma umarni nake baka ba shawara ba. Ka je ka samu mahaifinku ka janye wannan maganar da zancen auren nan da komai. Dama in na kawo maganar auren to Safiya na zaɓa maka. Ita kuma Ummin na san yadda zan yi da ita." Cikin sauri ya ce, "Dan Allah mami, karki yi wa Ummi komai. Ni za ki yi wa, ni ce na ce ina son ta. Dan Allah karki saka ta a damuwa, dan Allah mami ki yi haƙuri." Ga lalata saki baki tana kallon sa. Au karin saka ta a damuwa. Har abin naka ya kai haka kenan? Dole na san abin yi. Ta juya ta fita. Ummi kuwa a hankali ta sauke wayar hannunta. Bis abin da ta ji mami ya faɗa yake dawo mata. Tabbas ta san za a rina, ta san za ta fuskanci wannan ƙalubalen. Ta yi ta ƙoƙarin ankarar da Raihan amma bai gano ba. Ta san yanayin mami ‘yar ƙarya ce, mace mai iya yi da san nuna isa. Ta san dama abu ne mai wuya mamin ta amince. Dakto ya sallama a ƙofar ɗakin Ummi, ta amsa masa ya shiga. Ya kalle ta cikin farin ciki da kula ya ce, "Umma na. Ashe ɗan manya kika samo mini siriki? Ai ni ga na yi wa saurayin naki ganin yayi yarinta da yawa. Na ce ya turo mini baban ni na ma manta. Kin ga sai gasu sun zo." Ummi ta yi shiru ta sunkuyar da kai tamkar da cewa dakto dan Allah ya warware magana. "Alhamdulillah, ina jin labarin Alhaji Tahir, ashe babban mutum ne. Mutumin kirki ne kamar ba mai kuɗi ba. Ya yi mini bayani sosai. Na ɗebe masa sati 2 zan je na yi bincike a kansu da yaran. In dai lafiya ƙalau nan da sati 2 za su kawo kuɗin aure. Ubangiji Allah ya kawo miki ƙarshen zaman gidan nan. Allah ya baku zaman lafiya ya kawar da fitina. Dama wani jinkirin alkhairi ne. Kwantar da hankalinki Ummi, kar ki ga yaro ne ƙarami, ki saka a ranki Allah ne ya dube ki ya kawo miki miji. Ita nagarta ba a shekaru take ba ko tarin dukiya. Babban fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, dama ke mai biyayya ce. Don haka ki ƙara, don sa'an ki ne, kar ki ce ba za ki bi shi ba. Allah ya sa muku alkhairi da albarka." Ummi Aran ta ce, "Ji kawu da wata magana. Har da nasiha kamar an ɗaura auren. Akwai ƙura fa." Sama sama take jin sa ya gama nasihar sa ya fice. Farida kuwa har Abdul ta tambaya ko ya san su waƙe bakin dakto, amma ya ce mata shi ma bai sani ba. Bayanin da Alhaji ya yi wa Raihan ne ya rage masa damuwar abubuwan da mami ta yi masa. Ya ɗora da cewa mahaifiyarka ta fara tsutsu akan bata san labarin.
Idan har da gaske kana son yarinyar, kana son taimakon ta, ka tsaya akan haka. Ka ci gaba da addu'a. Ni dai yarinyar ta yi min, ban ga aibinta ba. Wani muni wani waye hotonta da ka nuna mani ban gani ba. Ban sani ba ko dan kana son ta baka ga munin ba ne. Ya sanya ni ma ban gani ba. Ka je ka ci gaba da shirye-shiryenka. A duba fili ɗaya ka gina abinka yadda kake so. Ba mata matsala insha Allah. Cikin girmama Raihan ya ce, na gode sosai Alhaji. Ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Amin babban mutum. Hajiya ta yi sallama hannunta ɗauke da tire da kayan shayi a kai. Tana ganin Raihan ta ce, in fara gudu tun yanzu ne ko in ɗan jira? Murmushi Raihan yana so su ƙiya. Hajiya ta zauna tare da faɗin, to kai Raihan, daga ganin Ummi har fa ce maka na yi ina yi wa yayanka kamu, kawai sai ka lallaɓa. Ya ce, wallahi Hajiya tausayi take bani a lokacin. Na dinga damun ta har muka fara sabawa. Hajiya, Ummi na da matuƙar kirki da tarbiyya. Hajiya ta ce, sosai kam. Ina fatan Allah ya sanya alkhairi, na yi maka murna Raihan. In dai mace ta gari ake nema aka samu Ummi, to a gode wa Allah. Sannan shekarun da ke tsakaninku ba abin dubawa ba ne. Shekaru lambobi ne kawai. Ka riƙe ta ka kula da ita, ni dai ina son ta saboda Allah. Tun tana zuwa gidan nan lokacin Maryam tana nan, akwai ɗa'a da ladabi. Raihan ya ce, kuma wallahi ta iya girki sosai Hajiya. Baki ga yadda take bani abinci ba, ban taɓa cin abinci mai daɗin nata ba. Alhaji ya dungure masa kai ya ce, sannu ciki muka kawo duniya. Suka yi dariya gaba ɗaya. Gaba ɗaya sai ya manta da damuwar da yake ciki. Ummi na zaune na tilalar littattafanta na addini. Wayar da ta fara ringin baƙuwar lamba ce. Ta yi zaton ko Raihan ne don kawai an canja lambobi. Sai dai tana kai wayar kunnenta ta yi niyyar sallama. Ta gintse sallaman jin uwar ashariyar da aka lailayo mata. Sannan asararriya 'yar wahala, baƙin kunurci. Saboda asara da taɓewa kana da rashin kyakkyawan makoma. Ummi, ki rasa wa zaki ce zaki aura sai kanina Ummi. Na yi da na sanin sanin ki saboda kin zama guzuma, muni yayi miki katutu. Shine kika yi wa ƙanina asiri saboda zalamar abin duniya. To wallahi Ummi ki kuka da kanki. Ko ki janye wannan maganar ta auren Raihan ko kuma in kaskanta ki a idon duniya. In muzanta ki, kin san zan iya. Jikin Ummi yayi sanyi matuƙa, ta kasa magana. Har Maryam ta yi tijarar ta a waya ta gama. Ta kashe wayar kamar shashasha Ummi ta bi wayar da kallo. Sweetheart, ki yi bacci cikin aminci da salama. Zan so kiran ki in ji muryarki, amma na san wataƙila kin yi bacci. Ki kula mini da kanki, ina son ki. Message ɗin Raihan ya shigo wayarta. Ta miƙe ta tafi gaban madubin ɗakin tana ƙarewa kanta kallo. To shi Raihan ya aka yi baya ganin muni na ne? A wajen ina munin nawa yake da yake ɓuya a idonsa baya gani? Abu kamar wasa mami ta sako Raihan a gaba. Ta daina amsa gaisuwarsa, ta daina shiga sabgarsa. Ta ce lallai sai ya ji ya ce wa Alhaji ya fasa auren nan. Duk taurin kan ɗa, fushin uwa masifa ne. Hakan ya sake jefa shi cikin damuwa da wasu wasi. Idan ta ce ya rabu da Ummi sai ya ji kamar ta ce ya raba jikinsa da rai. Gefe Hajiya da Alhaji suna ta kakkarfa masa gwiwa akan auren Ummi. Ga lokacin kai kuɗi na ci gaba da kusancewa. Ga frejan office, ga Ummi gaba ɗaya ta canja ta koma masa kamar wata baƙuwa. Ta ƙi sakin jikinta da shi, kamar ma ƙara nisan kanta take yi da shi. Yanayin aiki ya fara takura Raihan, da haka ko wurin aikin bai fiye samun damar binta ba. Ga yawan barin ƙasar da yake yi. Gefe guda Maryam ta saka Ummi a gaba da cin mutunci da zagi na cin zarafi kala-kala. Banda saƙonni da kuma barazana da take yi mata, Ummi ta rasa inda za ta saka kanta, daga kuka sai kuka, don ta rasa yadda za ta yi da al'amarin gaba ɗaya. Duk da Mami ba ta shiga harkar ta, hakan baya hana shi zuwa inda take. Da la'asar bayan ya dawo daga aiki, ya niyyar zuwa yau ya je ya ga Ummi. Ya nufi sashen Mami ya je ya tarar da Maryam ta zo gida. Sanin halinta ya sanya ya tsuke fuska don ya san ba wai zuwan Allah da Annabi ba ne ta yi shi. Mami, barka da yamma. Banza ta yi masa, daga baya kuma ta ce, kar ka sake zuwa gaishe ni. Muddin baka aiwatar da umarnin da na baka ba. Bana buƙatar ganin ka sashi na ma gaba ɗaya. Maryam ta kalle shi ta ce, wallahi ka bayar da maza Raihan. Me aka yi aka yi Ummi? Me da ita, me abin burgewa a tare da ita? Sannan menene aibin Safiya? Amma na lura kamar ba a hayyacinka kake ba. Wannan annakiyar bakin zaka ɗauko ka kama mana mugun iri cikin family. Wannan yarinyar da mujiya dalla malama dakata. Ya yi wa Maryam tsawa. Islamiyyar da kika yi bata amfani ki da komai ba. Da baki san darajar karramawa da Ubangiji ya yi wa ɗan adam ba. Ki tsaya iya matsayinki. Idan mami ta yi matsayinta ne, ke kuwa ko kusa ko nesa baki da alaƙa da aurena. Da haka ki zuba ido idan zaki yi, idan ba za ki iya ba. Ba zan juri cin zarafin matata ba. Idan ki yi mata a baya ba ta da bakin ramawa. Ni daidai nake da ki. A tare suka shiga karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami ta ce, aure Raihan har ta zama matar kama ashi. Yanzu a gabana kake gaya wa ‘'yar uwarka haka saboda yarinyar da baka aure ta ba ma?
A wayance kana nuna mini babu gudu ba ja da baya kenan sai ka aure ta. Raihan ya shiru yana huci. Maryam ta ce, "Tabɗijan, akwai ƙura mami. Ita ma munafuka na kira ta a waya ta ƙi magana, da yake bata da gaskiya. Munafuka uwar san abin duniya. Sumi sumi da ita garin yayi mayayi na yayi mo mana masifa." Cewar ta kira Ummi ya fi komai ɗaga masa hankali. Ya san dole sai ta yi wa Ummi rashin mutunci. Juyawa ya da sauri ya fice ya nufi ɗakin sa ya sauya kaya. Ya ɗau babur ɗinsa ya fita. Gidan su Ummi ya tafi, ya yi sa'a security yana nan. Ya ce masa ya masa sallama da Ummi. Jin ana sallama da ita ya sanya Farida kallon Ummi da ciki ta aiki a falo. Farida ta kwaɓe baki ya kama Kausar. Kausar ta ce, "O su mujiya, an yi abin arziki, kowane mai tsautsayin ne. Na ga dai wancan tsohon ya ce ya fasa." Farida ta ce, "Oho dai. Ni dai ai a tattara a bar mini gida." A gaggauce Ummi ta gama ta je ɗakin da ta shirya ta fito harabar gidan. Ya mayar da hankali akan wayarsa yana dannawa. Kamshin turaren wurinsa da take yi ya sanya shi ɗagowa ya zuba mata ido. Duk ta yi wani iri, alamun sun bayyana ƙarara a cikin damuwa take. Sannu da zuwa, ta faɗa a hankali. "Yawwa, ya kike, ya gida?" "Lafiya kalau," ta amsa tana murza yatsanta. "Kwana biyu ayyuka sun yi mini yawa sosai, ban samu na zo na ganki ba. Zuciyata duk a takure." Ita dai Ummi ta yi masa gum ta ƙi magana. Yayi Ummi ya kira ta da sunan da ya saba a baya. Ta ɗago ta kalle shi ya ce, "Me ya faru ne? Duk kin canja mini. Me ya faru ne?" Kamar ya sosa mata inda ya make mata ƙaiƙayi ta ce, "Don Allah ka taimaki rayuwata ka fasa auren nan, Raihan. Wani ƙalubalen ne yake tunkaro ni. Kamar ba zan iya ɗauka ba. Astaghfirullah, idan ka aure ni kamar sabon babin ƙaddara zan buɗe. Da alama kai kaɗai kake suna, gidanku ba za su karɓe ni a matsayin surka ba." Ya jinjina kai ya ce, "Eh, thank God, tunda ina son ki ni, na san akwai ƙalubale. Maryam na san ta kira ki, haka zalika na san mami kin ji abin da ta ce ranar. Amma duk ba matsala ba ne Salma. Ki canja rayuwarki, ki koyi tsayawa akan ra'ayinki da abin da kike so. Duk tsanani, duk ƙalubale. Ke kin san ko mata huɗu na ce ina so za a bani a garin nan. Amma na tsaya kai da fata na ce sai ki. Ni me yasa zaki watsa min ƙasa a ido? Ummi, ba wasa nake yi ba da nake nanata miki ina son ki. Ni kaina fa cikin ƙalubale nake. Amma na ji zan jure saboda ki. Dan Allah Ummi, ke ma ki koyi tsayawa akan ra'ayinki ba ra'ayin wani ba. Ita Maryam ɗin waye hana ta auren wanda take so sai ke? Dan Allah ki manta da wani ƙalubale, mu tsara rayuwar mu. Jarabawa ba ta ƙarewa rayuwar mumini. Ai kina so na ko?" Ta yi shiru ta haɗe kai. "Ba kya so na saboda na miki yarinta ko? Headmaster kike so?" Ta da kai alamar i. "Ko gidan tsohon mijin ke son komawa?" Yadda ya ga tara zana ne abin ya bashi mamaki. Ta kawar da zancen ya ce, "Ni a wani bigiran kika ajiye ni?" Bai yi tsammani za ta bashi amsa bai dora da cewa, "Kaninki ko wanda kika raina da aure?" Zumbura baki tai tana juya ƙwayar idon ta hankali. "Ummi, wai me yake damun ki ne? To mu hira ta yaya da kanwa kamar yadda muka saba." Ta ce, "To ya gida, ya ofis?" Murmushi ya ce, "Ita ce hirar da kika fi so take miki daɗi kenan." Ta jinjina kai alamar hutu. "Ofis aiki yayi yawa ba hutu. Ina su yayi Sagir, kun shirya kuwa?" Rehan ya ce, "Mun shirya amma baya kula ni." "To kai ka dinga kula shi mana. Ai kai ne ƙarami." Ya dan shafi sajensa ya ce, "Gayan nan dan wulakanci ne fiye da tunaninki. Yanzu sai ya yarfa ni har gara ma Salim wasu lokutan. Ai gani za su yi kamar idan suka sakar maka fuska za ka raina su. Ka ci gaba da jansu a jiki, kar ka nuna musu kyama, saboda abin da suke wata rana sai labari. Ka gayyace su cikin ayyukan kamfaninku, ko baka samar musu komai ba, ka ja su a jiki sosai." Ya dan yi shiru sannan ya ce, "Gaskiya ne. Sai ma kin gajiya ta fi bani tausayi wallahi. Tana iya yin ta akan su, amma kullum kamar an tura su dawa. Amma zan yi ƙoƙari in yi abin da kika ce insha Allah." "To Allah ya baka iko." Ya amsa da amin. "Bari na je za ni wani wuri, zo mu je ki karɓi saƙonki." Ya tashi ya gaba ta bi bayansa, a jikin babur ɗinsa suka tsaya. Ya kalle ta ya ce, "Alhaji ya ce na zo na fara gini. A wace unguwar kike son mu zauna? Sannan wani irin gida kike so, flat ko mai bene?" Kowanne kai shikenan, Allah ya yassare. Salma kenan. Har yanzu kina doubting idan zan aure ki? Kuma ko zan iya riƙe ki, abin da muke shirin yi ba zunubi ba. Asali ma yana da asali a addinin Musulunci. Da haka ki manta da batun al'ada da surutun mutane, kin ji sweetheart? Ta jinjina musu kai tana wasa da hannun babur. Salma, ya kira sunanta a hankali. Ta ɗago ido ta kalle shi. "Ina son ki sosai saboda Allah." Tsikar jikinta ta tashi, ta kawar da kanta gefe. "Ko sau ɗaya ki gaya mini wani abu mai daɗi da zai bani ƙwarin gwiwar ci gaba da gwagwarmayar neman aurenki. Don nima ina fuskantar ƙalubale." Jiki a sanye ta ce, "Don Allah Raihan, kar ka yi abin da zaka zo ka cuci daga baya. Ka ƙara tunani a kai."
Ni na riga na roki Allah akan lamarin nan. Kuma shi so baya bayar da ƙofar tunani. Ba abu ne da yake ba mu damar yin shawara ba. Ki tausaya mini Ummi, jikinta yayi sanyi. Wani irin tausayin su ya kama ta. Ban san me zan ce ba, zan yi mana addu'a iyayi na. Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Ya ce amin ya hayyu ya qayyum. Goban Allah ya kai miki yi mini girki dan Allah. Zan biyo ta wurin ki na ci. Me kake so? Ta yi magana tana murmushi. Ke nake so. Ta yaga fuska ta ce ina nufin me zaka ci? Yayi dariya ya ce abinci mana. Ko me kika dafa zan ci da yardar Allah. Yayi maganar yana miƙa mata ledar hannunsa ya ce ki koma gida ki huta. Duk da ban gama ganin ki ba, za mu yi waya, don Allah kar ki kashe waya, kin ji baby. Ta ƙarfi ledar ta juya tana murmushi. Sabuwar waya dan leliya Raihan ya gwangwaje Ummi da ita. Irin wayar da ba taɓa zaton za ta riƙe irinsa ba. Bakin ta ya kirfuwa sai da ta kira shi ta yi masa godiya. Ya ce shi ba godiya yake so ba, kawai ta ce masa tana son shi. Shi zai sa ya ji daɗi ya tabbatar da ta ji daɗin kyautar da ya mata. Ai kuwa ta yi gum ta kasa magana. Da kuɗinta ta yi cefane, washe gari da safe ta sheƙa masa girki. Bai kira ta a waya ba sai fita ta yi ta gan shi a waje yana jiranta. Suna tafe yana yi mata normal hira, tare da nuna mata yadda za ta yi amfani da wayar da ya saya mata. A mota ya ci abinci yana ci yana mata hira. Ta buɗe ruwa ta bashi, ta duba jakarta ta ɗauko tissue ta warwaro masa ta bashi ya goge hannu. Ya yi murmushi ya ce ka ga mace ta gari ta fara aikin ta tun yanzu. Ta haɗa kan kwanukanta ta ce masa sai an jima, Allah ya kiyaye. Amin ya rabbi, ya kamata mu koma a yi siyayya, mayukan nan kamar sun karɓe ki. Na ga kina ta glowing. Da sauri ta ce fari na yi? A'a, kyau kika ƙara. Ban sani ba ko ido na ne. Kar ka saka min makara, sai an jima. Ta fice daga motar ya zuba mata ido har ta shige shagonsu. Sannan ya ja motar ya tafi. Duk wata hanya da mami za ta bi ta rusa magana auren Raihan abu ya gagara. Ta kaɗa ta raya. Amma Raihan ya dage ya samu goyon baya 100%. Dakto ya sanar da kawu Iliyasu zai karɓi kuɗin auren Ummi. Da haka mutum biyu daga cikin su su zo ranar Juma'a. Hatta kayan soye-soye da zai karɓi baƙi daga waje ya yi oda abinsa. Dan dai saura 'yan kwanaki sannan ya gaya wa Farida. Farida ko a jikinta tana ganin sa yana ta shige da ficensa shi kaɗai ya shirya komai. Kafin sallar Juma'a su kawu Iliyasu suka zo gida. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.